Su mutane ne masu zahin addini. Idan ma ka ga addinin su, sai ka ramma naka, sai ka ɗauka kai ba komai kake ba. Duk aikin da sahabbai suke da ƙoƙarin su ga addini, su khawarij suna ganin sahabbai ba su yi komai ba, ba su da ƙoƙari, suna kallon su a matsayin ragaye wanda ba su da zarumta. Sai suka yi zahin, wato suka ɗauki zahin kai, suka zo suna yaƙar sahabbai, suna kashe su, suna kafirta, suna ganin wasu sahabbai ba su da ƙwari, wato ƙoƙari kenan. Suna ramma ƙoƙarin sahabbai, da haka sai suka zamo masu zahin kai, masu taurar kenan. To irin dai tabi'a ga ta 'yan Boko Haram da 'yan Daesh wanda suke yaƙar ƙasashenmu na Afirka, tsakanin abin da ya shafi Nijar, Nigeria, da abin da ya shafi irin ƙasashen Laraba tsakanin Suriya, Iraki, irin su Palestine, irin su waye, su Libya da sauransu. Wanda 'yan Daesh su ne ma'ana dai wato 'yan Boko Haram. Can gare mu Hausawa ko ƙasa Hausa sai a ce Boko Haram, wanda shine sunan da aka san su. Su kuma ga Laraba su ce musu Daesh. Kawai dai duk ta guda ce, yadda 'yan Daesh suke haka ma 'yan Boko Haram suke, duk ta su ɗaya ce. Ta'addanci suke yi, kisan kai suke yi, kashe musulmi suke ba tare da haƙƙi ba. To wannan su ne khawarij, asalin 'yan tawayen da aka fara samu tun lokacin sahabban annabi kenan. To shi yasa sai yake cewa annabi ya riga ya bayani cewa za a kashe Ammar dan Yasir a daidai wannan sabanin da zai faru tsakanin wato 'yan ta'adda kenan. Za su yi tawaye ga sahabbai, su tada yaƙi, su tada rikici, wanda Ammar a wannan rikicin za a kashe shi. Annabi ya ce waiha Ammar taqatuluhu fi'atul bagiya. Kai to Ammar, wasu 'yan ta'adda ne za su kashe shi, ƙungiyar 'yan ta'adda kenan. To haka dai labari ya wakana. To sai yake cewa a annabi ya faɗa cewa lalle Ammar ɗan Yasir 'yan ta'adda za su kashe shi a wani rikici da zai faru tsakanin sahabbai, wato bayan mutuwar annabi kenan. Inda annabi ya ce kai cewa Ammar, ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe shi. Ya ce zai shahada wato a cikin wannan wato gwagwarmaya da za a yi. Annabi ya ce kai cewa Ammar ɗan gidan Sumayya, wato ita ce Sumayya 'yar Khayyat kawai da muka ji mamashi, wanda su riga su sun yi shahada a lokacin da aka azabtar da su kenan, har suka cimma ajalin su. Yasir da ita Sumayya suka mutu a wajen wato azabtar da su da ake yi. Amma shi ya yi saura ya ɗore har lokacin da kafirai suka gaji da azabtar da shi, suka sha mishi lahiya. To a ƙarshe annabi ya ce Ammar 'yan ta'adda za su kashe shi. Annabi ya ce kai to Ammar, wato 'yan ƙungiyar ta'adda ne za su kashe Ammar ɗan Yasir. Lalle ne annabi ya faɗa, wato ya yi bayani cewa ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe Ammar ɗan Yasir. Ya ce wannan ya faru domin kuwa wato Ammar ya mutu, ya yi shahada a cikin wani saɓani da ya faru tsakanin wato Muawiya ɗan Abi Sufyan da kuma Aliyu ɗan Abi Talib. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, amin. Ya ce yayin da ƙungiyar 'yan ta'adda mai suna Khawarij ta shiga domin ta hasa wutar fitina a tsakanin wato musulmi, tsakanin sahabban annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato yake cewa wannan ƙungiyar ita ce farkon faruwar fitina a cikin addinin musulunci, domin su ne suka yi ma sahabbai tawaye, suka haɗa faɗa tsakanin sahabban annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Yayin da sahabbai suka rabu wato gida biyu, wasu suka bi Aliyu ɗan Abi Talib, wasu kuma suka bi Muawiya ɗan Abi Sufyan. Shi kuma Ammar ɗan Yasir ya kasance yana cikin wato mutanen da suka bi Aliyu ɗan Abi Talib. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Ammar ya kasance yana mai goyon bayan abin da yake ganin shine gaskiya, wato abin da ya fahimci cewa lalle Aliyu ya yi dacewa da daidai, sai goyi bayansa, domin saɓani ya faru Aliyu da Abi Talib da kuma Ammar, wannan Muawiya ɗan Abu Sufyan. To Ammar da ya ga cewa lalle Aliyu ya yi dacewa da daidai bisa ga fahimtar shi, shi kuma wato Muawiya a fahimtar shi, shi kuma abin da ya fahimta yana bisa ga kuskure. To sai Ammar ya ga cewa bari ya goya ma Aliyu ɗan Abi Talib baya, ya shiga cikin jama'a da za su wato goya mishi baya. Don haka a wannan gwagwarmaya aka kashe Ammar ɗan Yasir. To shi yasa sai yake cewa Ammar ɗan Yasir ya mutu a wannan rikici da ya faru na saɓani da ya faru tsakanin Aliyu ɗan Abi Talib da Muawiya ɗan Abu Sufyan.
Yayin da sahabbai suka kasu gida biyu, wasu suka bi Aliyu da Abi Talib, wasu suka bi Muawiya da Abi Sufyan. Shi kuma Ammar dai ya kasance yana mai goyon bayan Aliyu da Abi Talib, domin ya kasance yana goyon bayan abin da yake gani shine daidai, wato shine gaskiya kenan. Wato Aliyu shi yake bisa ga daidai. To sai yake cewa Allah ƙara musu yarda gaba ɗayansu kenan. Ammar ya kasance yana mai goyon bayan abin da yake gani shine gaskiya a wancan lokacin. Ammar, wato a wancan lokaci Ammar yana da shekara 93 lokacin da abin ya faru kenan. Ya kama girma kenan, kaga ya zan, wato ya zan ya shekaru sosai a lokacin da wannan fitina ta faru, wato ta Khawarij. To Ammar yana shekara 93, ya kasance yana goyon bayan Aliyu ɗan Abi Talib, domin ya fahimci cewa lalle Aliyu ya yi zama bisa ga daidai, fahimtar shi ita ce bisa ga daidai kenan. To ya ce Ammar ya kasance yana ɗan shekara 93 a duniya. Ga abin da Ammar yake faɗa a ƙarshen rayuwarsa kamin mutuwarsa, kamar wato ya ce kamar kuwa ya san wannan shine lokacin mutuwarsa. Wato kamar ya san ajalinsa ya yi, Ammar ya kasance yana cewa, a yau zan gamu da masoyana Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da kuma sahabbansa. Allah ƙara musu yarda. Wato lokacin kamin a tai ga rikicin Ammar ya zo ga cimma ajalin shi, to ya kasance to sai ya riƙa sarkewa idan yana magana sosai. Wannan saboda yana riƙe zahi ko sanyi gaba, shi yasa idan mutum ya sa ruwan shi, in masu sanyi ne ba za su huce ba, in masu zahi ne ba za su yi, wato in masu sanyi ne ba za su yi zahi ba kenan, ko masu zahi ne ba za su yi sanyi ba. Yana riƙe kenan ruwa su daɗe, wannan shi yasa sai ka ga mutane suna amfani da shi. Yawwa, ina cikin magana na ji na sarƙe. To sai yake cewa Ammar ya kasance yana goyon baya Aliyu ɗan Abi Talib, wanda ya ga cewa shi ya yi kama, wato ya yi dacewa da daidai ke. To annabi kamin, wato Ammar ɗan Yasir kamin lokacin mutuwarsa, to ya kasance yana maimaita wata kalma, yana cewa al-yawm nalqal ahibba Muhammadin wa sahaba, ko kuma al-yawm alqal ahibba Muhammadin wa sahaba. A yau ne za mu haɗu da annabi, wato masoyanmu shine annabi da sahabban shi. Yana maimaita wannan, yana cewa yau za na haɗu da masoyina shine annabi da kuma sahabban shi kenan. Za mu haɗu da masoyanmu annabi da sahabban shi kamin ya zo lokacin da za a kashe shi. To shi yasa sai yake cewa wato Ammar ya kasance yana goyon bayan Aliyu da Abi Talib domin yana ganin shine yake bisa ga daidai. Abinda Ammar yake faɗa kamin ya zo ga mutuwarsa, ya ce a ƙarshen rayuwarsa Ammar ya kasance yana cewa, wato kamar ya san wannan shine lokacin mutuwarsa, sai ka ce wato ya san lokacin ajalinsa ne ya yi. Ammar ya kasance yana cewa a yau ne zan haɗu da masoyana shine annabi da sahabbansa kenan. Al-yawma alqal ahibba Muhammadin wa sahaba, zan haɗu da masoyina annabi kuma da sahabban shi kenan. To sai yake cewa wato wannan abun da Ammar ya kasance na faɗa kamin zuwa wato ajalinsa a daidai lokacin da za a kashe shi kenan, yana ta shauƙi, yana ta bege na haɗuwa da annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da kuma sahaba annabi kenan. A wancan lokaci suka ce yana da daidai a saɓaninsu, saboda dama annabi ya yi bayani cewar yau muna cikin magana akan a ƙarshen labarin Ammar kin, Muka ce Ammar ya kasance na goyon bayan Aliyu ɗan Abi Talib kasance.